Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya dai mun yi ta ganin bidiyon ne kayya kayya, jirgin Zabairu ya sa mutane mutum 30 babu, ya sa cikin jirgin banza, amshi kuɗinsu. To aka ce wanda an maƙiyinka shine naka. Wannan salon bidiyo shine na farko, bari iya maƙanne na yara waɗanda kamar suke ga maya-maya azzalumai suna yi musu magunguna, suna faɗa musu ƙarya da gaskiya, suna zuwa suna zage-zage. To bari in ba ku ɗan tarihi kaɗan daga cikin jirgin Zabairu. Jirgin Zabairu, kakin Zabairu shi fara jirgi, akwai wani da ake ce ma Abdulaziz. Abdulaziz nan ya zauna su tashi. Abdulaziz shi ya fara jirgi 'Yar Gadamus wannan lokaci kakin shi Zabairu, tunda Zabairu wannan lokaci taksiman ne, mota ce yake ja maso waɗansu nan da suka nan, ba sai na gai sunansu ba, direba ne na mota, shi na musu taksi har suka jawo suka sa shi gaba, har ya samu, har ya buɗe sharika. 'Yan Nijar ne kuma. Wancan Abdulaziz shi ya kwara jirgi na farko kenan 'Yar Gadamus. Ana nan abubuwa da suka fara, aka ga ana mutane walakanci wurin jirgin Zabairu, tunda har bugu, wallahi har bugu larabu na bugun mutane bisa ga jirgin Zabairu, kowa sani. Akwai lokacin da wasu wanda suka yi jirgi ƙarƙashin ambassade ta Nijar, lokacin su Fozi, su da su Malam Idi, su Tujani, su da sauransu dai, mutane dama suka yi wannan jirgi. Wannan lokaci ana ɗaukar jirgi na Zabairu jine 650 ake shiga wannan jirgi. Suka maido shi su kuma jine 500, jine 550 gami da kuɗin ɗan kamisho 550. Wanda wannan jirgi ayi shi ne an 2015. Ana yi wannan jirgi, jirgi duk sati abin da shike tahiya, duk sati jirgi sai ya tashi uku ƙarƙashin ambassade aka yi wannan jirgi. Kuma ɗan Nijar ya ji daɗi wannan jirgi, jine 550. Wancan ana amsa jine 650. Ana nan ‘yan Nijar ƙin nan dai su suka yaƙi waɗannan mutane har an ka ɓata wannan jirgi. Zabairu ya ci galaba. Bayan Zabairu ya ci galaba, ya mai da jirgi jine 770. Ana nan zuwa an 2016, akwai wani da ake ce ma Hamza, su da su Fozi, su da su Malam Tijjani da sauransu, suka buɗe wani jirgi na Alhani. Jirgin nan sai da yi tashi biyu, jirgin Zabairu bai tashi ba. Kuma har yau mutanenmu 'yan Nijar suka yi abin da suka yi, aka durƙushe wancan jirgi na su Hamza, wanda ne a gani yara wanda adda shekara 6 da sanin Libi bai san wannan abu ba. Ana nan bayan su Hamza nasu jirgi ya dukkule, ana nan har yau akwai su Malam Halidu da sauransu suka buɗe wani jirgi nan su Juma'a. Shi ma mutanenmu aka taru aka durƙushe su, wancan na Zabairu yana tahiya. An 2017, Alhaji Yahaya wata rana sun zo wurin jirgi, ana nan to ana yi na Alhani har ya koma Metiga. Alhaji ya ga irin walakancin da ake yi. Alhaji Yahaya ga dai da an karamma ya ce gaskiya bai kamata ba ana kishin 'yan Nijar da ka zo da abinka ana kishin ka, ana walakantar da kai. Alhaji Yahaya ya buɗe jirgi. Da ya buɗe jirgi, mutanenmu 'yan Nijar suka dukkula jirgin Alhaji Yahaya. Ana nan kuma har yau su Fozi har yau suka so su buɗe wani jirgi har yau. Har yau shi ma mutanenmu nan dai 'yan Nijar su suka taru suna ta walakanta wa'annan mutane. Wancan jirgi a samu shi gaba. Lokacin kuma durar da an kai wani takon saƙa, shi kuma ƙarin kuɗi shi ke yi. To ana ɗoka shi ne 700. Ana nan ya yi ƙarin jine 500 500. Jine 500 500, kuma mutanenmu suna nan baya gare. Har ya kai 1000, har ya kai 1200. Yau jirgi abin da yake 1000, 2000 da jine 730.
Alif biyu da jine 730 jirgin Zabairu, kullum ƙari yake. Bayan haka, lokacin da Alhaji ya buɗe jirgi, da Alhaji ya buɗe jirgi, su da su Malam Halidu, su Muhammadu, su Alka da sauran suka buɗe jirgi. Ana nan kuma 'yan Nijar sun katai suna yaƙa Alhaji Yahaya. Yau Alhaji Yahaya gashi nan ba a san inda yake ba. Kuɗin mutane da suka bashi, mutane da yawa sun ba kuɗi. Kaga wannan bayan Allah an sa su hasara, sun yi hasara kuɗaɗen su. Shi kuma Alhaji Yahaya ba a san inda yake ba. Kuma duka 'yan Nijar suka yaƙe shi, amma ga azzalumi ga inda yake, ana tsoro a faɗi. Amma sai aka yi utiliser wasu suka to suna yaƙa Alhaji Yahaya, ga inda yaƙi yake can babba. To aka ce ennemi de l'Afrique, ce sont les Africains. Mu 'yan Nijar mu ne an amina kan kanmu da kanmu. Faɗi gaskiya, akwai lokacin da su Foyi sun kai jirgi su da su Hamza. Na wannan lokaci wanda an riƙe da Mitiga, mutum ne wanda yake mai son 'yan Nijar da sauransu. Zabairu sai da hito yi magana ya ce shi a nan Libi an yi ƙarhi ne, amma a Nijar ya yi ƙarhin kowa. Wagga magana sai da Zabairu ya kwaɗe ta. A Nijar ya ce ya yi ƙarhin kowa, amma a nan Libi wallahi an yi ƙarhi ne. Wanda kowa ya sani, mai shekara 20 cikin garin ga, wanda ya yi shekara 20, wanda ya san Libi daga 2006 zuwa 2007 zuwa yanzu, ba wanda ya zaka 2020 ba ko 2019, bai san wannan ba. Amma mutane yau wane na sun kai ta yaƙawa, ɗan uwansu sun kai ta yaƙa yau har an ɓadda shi ma ba a san inda yake ba. Bawa Allah, ga kuɗin mutane sun ba shi kuɗaɗai mutane da dama, yau ina shi ke bale shi ba mutane kuɗinsu. Zabairu girman da gare shi a cikin ƙasar Nijar, ko kai ɗan Nijar baka da shi. Magana ta gaskiya. Girman da agga Zabairu da mutuncin da agga Zabairu a cikin ƙasar Nijar, kuma Nijar ta yi mai wannan girma, Nijar ta bashi wannan girma. Na yi imani da Allah da ka taɓi Zabairu a cikin ƙasar Nijar, gara ka taɓi wani ɗan Nijar. Wanda kowa sani, amma ana wasa da hankali yara, ana ce musu kaza kaza. Wallahi Zabairu ko mutum 100 ya sa cikin jirgin banza komi ba a yi. Faɗa muku na ni kai. ‘Yan uwa, Allah ya sa mu dace, amin ya hayyu ya qayyum.
Ga wanda suka ba da sécurité na tahiya da mu da su da su Alasan da su vice-président da troisième vice-président duk muna nan. Ga Freb Dauda, ga naku mutane.
Ga na mutane.
Ga mutane 'yan kamishi.
ga Waɗanda an ka kawo. A'a, ba 'yan kamishi, jirgin Zabairu.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, kun ga wannan abun da yake faruwa. Alhamdulillah, tun da shi jagoran mai gida ga baki ɗaya ya tashi ya tafi can, to komi zai daidaita. Kuma haka ake son jagora fa. Wannan abin da kai ka nuna jagoranci na gaskiya. Duk abin da an kai daidai mu hoto mu jinjina ma nan za mu jinjina ma, kai ƙoƙari na gaskiya wanga wuri. Ba batun wasa, wanga wuri kai ƙoƙari saboda ka bibiyi al'amarin ka te ka gani yanzu. Yanzu waɗannan al'umma da suka yi wannan abun ya kamata a ɗauki mataki a kai. Sannan kuma jirgi, na san adadin al'umma abin da jirgin zai ɗauka. Idan ya ɗauki, idan mutum 350 zai ɗauka ko mutum 300 zai ɗauka, adadin mutane zai ɗauka, adadin mutane za ku kai ko. To an kai mutanen adadin an kai shi aiko. To alhamdulillahi, waɗancan da an kai ziyada waɗanda suka amshi kuɗin ɗanan nan, to su yanzu ya za a yi da su? Can ta mace musu. Can ta mace musu, kuma wanga abu sai an ɗauki mataki a kan shi. Saboda ba zai yiwuwa ba a ce duk wani abu na 'yan Nijar sai an samu an yi badakala a kai, sai an samu wanda za su badakala a kan shi. Kuma ku kun ka bayyana wannan abun, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma mai gidan da ya ƙoƙari ya je, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya ƙara kiyaye wanga abubuwan. Ƴan uwanmu, mu dai za a ci gaba da bincike. Wallahi mai gida, muna roƙonka da wani abu guda, dan Allah muna roƙonka. Ka dinga yin bincike na kwakwaf a wurin waɗanda ma aka rubuta sunayen nasu, waɗanda ma za su shiga wanga jirgin, kai binciken kwakwaf duk wanda zai tafiya. A dinga samu ana shiga al'umma na musu ɗan tambayoyi. Za ku ji waɗansu sun ba da kuɗinsu, waɗansu za ku ji an musu kaza, an musu kaza, wani za ku ga bai yau zai bai cikin satin ga yanzu haka ana iya samun waɗanda sun ka ba da cikin satin ga sun ka rubuta suka aka rubuta su kuma suka tai cikin wanga jirgi ba. Yanzu haka kuna iya samuwa waɗansu cikin satin ga na ma an ka musu ga ciwa suka tai. Wallahi abu ne ma mai sauƙi za ka iya samu an yi irin birkice-birkice kamar yadda shi Dauda da yake bidiyo yake cewa, ba me ake cewa, Dangote yake cewa takan yiwa wani ma an ka bincika saman horjin ba sunan shi ba ne. Takan yiwa laissez-passer ma takan wani ba saman sunan shi ba ne. Magana shi gaskiya ce, na ya yanka binciken ma ana ganowa. To Allah sa mu dace, Allah ya kare mu, Allah ta mana sirri. Kuma waɗanda suke wani jagoranci, Allah saka da alheri, kun yi ƙoƙari, haka aka so. Abu in ya faru ka a yi ɓoye, ka a yi lumbu-lumbu, a fito a faɗa mai 'yan Nijar, kowa ya san yadda ake. Allah ya saka muku da alheri.